Wa ki sani wasanki baki da kowa. Mu 'yan siyasa muke masu jama'a. Ko cikin PDP ina da jama'ar da zan ɗaukowa, don ni farauta ɗan adawa ne kai, ba wanda a gida ba. Yanzu haka akwai waɗanda ka jiran iska ya kaɗa in taho da suwa. Sannan ki tambaya cikin PDP da sama har ƙasa, wanda kika bugun gaba da su sun san Sadiya Abubakar. Saboda haka kada ki yi izgili ki jawo ma kanki abin da yake gabanki. Sannan na ji raddin da kika wa wata abukiyar siyasa ta, ki ne mata raddin cewa ta faɗi ɗumuwa, ta zamna ta yi mita. To wannan fa ta haƙarfinki, ta wuce ki, ta wuce ajinki. In za ki bi ɗuwarinki. Assalamu alaikum ɗan wasa wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na zo wurinka saboda wata mata da na ga 'yan PDP sun ɗauko haya domin ta taho ta faɗa ma ubannin gidanmu magana. Mu kuma ba yadda za mu yi ba. Duk abin da zai taɓa martabar Sarkin Yamma da gwamnanmu, wallahi ba mu bari. Kowai sai mun mai san mai. Ba ita da an mace ba, ko ɗa namiji ya taho ya faɗi magana ga iskan ga mai bugawa, muna da ansar da za mu bashi. Don kowa ya ga wadda jihar Sokoto ta zama, kuma kowa ya ga irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ka yi. Bale har a ɗauko hayan wata wadda ba mu santa ba. Ita Awwa, wa ta sani wasanta cikin PDP? Mu a NPDP, tsohon NPDP, mun ka baro ta muka komo APC. Ni kaina da annan ban cikin PDP an hi sani na da ita. Wagga ba PDP ta ba, don sa tsoho PDP ba ta yadda ta yi izgili a ɗauko ta haya ta faɗa ma mutane irin waɗanga maganganu. Saboda haka haya an ka ɗauko ki, sannan ki dibi irin mu, wai ki ce yunwa gare mu, wai APC ba ta taimako. Ƙarya kika yi, don ko yanzu kwad dibi APC dibi PDP ya san wallahi ba mu magana yunwa gare mu. Sannan magana cewa Ummu Gada ta komo ba a taimakon ta, ƙarya na. Can cikin PDP Sarkin Yamma mutum nawa ya dasa? Mutum nawa a cikin PDP wanda nisan Sarkin Yamma an fara arziki ne sun ka butulce mai? Bale ke baƙuwa a ɗauko ki haya ki taho ki harɗe kina haɗin ɗumuma. To ke aka ɗauko a azaga midiya kina ɗumumuwa, wa ki sani wasanki baki da kowa. Mu 'yan siyasa muke masu jama'a. Ko cikin PDP ina da jama'ar da zan ɗaukowa, don ni farauta ɗan adawa ne kai, ba wanda a gida ba. Yanzu haka akwai waɗanda ka jiran iska ya kaɗa in taho da suwa. Sannan ki tambaya cikin PDP da sama har ƙasa, waɗanda kika bugun gaba da su sun san Sadiya Abubakar. Saboda haka kada ki yi izgili ki jawo ma kanki abin da yake gabanki. Sannan na ji raddin da kika wa wata abukiyar siyasa ta, ki ne mata raddin cewa ta faɗi ɗumumuwa, ta zamna ta yi mita. To wannan fa ta haƙarfinki, ta wuce ki, ta wuce ajinki. In za ki bi ɗuwarinki. Sannan waɗanda a cikin PDP, tsohin PDP, sun san ko ita Awwa haka za ni ma sun san ko ni Awwa. Sannan ko cikin PDP da kike na wuce ki. Sannan APC nake, amma ba martaba mu guda da ke cikin PDP ba, don yan PDP na horauta ta ta kowane gefe su same ni babu hali. Saboda na fi ki unhwani cikin fati. Ni ya unhwanin ki ke da ganin ki ai an san kama yunwa kiki. Hakki dibi ire-iren mu kice wai yunwa gare mu. Wallahi ke ƙarya. APC ta taimaki yan PDP kuma ta taimaki yan APC. Sannan can inda kika bugun gaba, ki zamna da su su faɗa miki gaskiya. Sarkin Yamma ya wuce su. Sannan wanda ya dasa ya kawa ya zan wani abu cikin PDP, ki koma su yi miki bayani, don ina ganin ba a zamna da ke ba. Saboda haka irin ɗumumuwan da kika yi da irin maganganun da kika yi, ki iya bakinki. Sannan mu yanzu ke gane mu ba wai mace ba, wallahi ko namiji ya ce ya faɗa mu ubannin gidajen mu magana, ya taɓi martaba ubannin gidajen mu, wallahi sai muna da magana da za mu mai san mishi. A shirye muke. Kuma ni dai Sadiya Abubakar a shirye nake. Duk mai magana ya to ya faɗi, kuma ina da ansa da zan bashi. Ki dibi mai girma gwamna, irin abu ayyukan da ya kai. Ko maƙiyi Allah in ba da adawa ba da baƙin ciki, wallahi an san Amadu ya yi aikin da kila ina ganin marabi da a samu kwatankwaci ne ko shi kwatankwaci, wallahi tun zamanin Bafarawa. To za ki zakkuwa wai ki hau midiya ki ce wai mina na an kai, wai ba a taimako. To mu an taimake mu, wallahi alhamdulillah mun ci mun koshi. Ki diban ki gani, wallahi ba dai mace ba, ki dibe ni ki gani, babu yunwa, babu kishirwa, babu rashin sutura. Saboda haka kullum cikin taimakon mu ake, kuma Allah shi ƙara ba su iko taimaka ma jama'a su, har ɗan adawat duk su taho a taimaka musu. Ai ba matsala na ba mu gare mu. Saboda haka ki iya bakin ki. Sannan kuma maganganun ga da ki, in wani ya turo ki ya baki shawara, to akwai waɗannan na wuce ki, akwai uwayenki nan cikin APC. Don haka ki sani irin abin da kika faɗi, kuma ki hawo midiya ki yi zamne ki faɗi magana, ba shi ayi ba, ba shi ayi ba, ai ba shi a siyasa ba. Abinda a siyasa kana da jama'a, ka sani an san ka. Don haka yanzu ina fata Ubangiji Allah shi kare mu ga makiya, Allah shi kare Sarkin Yamma ga makiya ne, Allah ya kare Ahmadu ga makiya ne. Ubangiji abinda ba su iyawa, Allah ka sani sun sani, Allah ka tsaya musu gare shi.
Ubangiji Allah shi sa su gama mulkin ga lahiya. Ubangiji Allah ka aza su ga maƙiyansu. Allah Ubangiji hisa kullum aka kwan aka tashi maƙiyansu sai dai ya ga abin da bai so ta bakin ciki. Don su Annabi da Alƙur'ani.